Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 18 mun sai ne inda Sa'adat ta ce cewa Abdulaziz, Abdulaziz, ka koma ka je ka ci gaba da kasuwancinka. Yadda kake gani ba zan iya barin bibiyan Salim ba, sai randa na tabbatar baya raye a duniya ko kuma ni bana raye a duniya. Ina ma roƙon Allah ya fara ɗauki raina kamin nasa, domin idan ya tafi ya bar ni a duniya, a yanda nake nan sabuwar damuwa zan sake shiga. Haka Abdulaziz ya kama hanya ya tafi ya barta. Shi kuma Sanusi yana isa gidansu Sa'adat ya sami iyayenta abin tausayi har hawaye na zuba daga idanuwansa. Da yake iyayen Sa'adat ba su da ƙarfi, wata kawarta ce tana taya iyayenta da aiki, domin ita ma ta goyi bayan Sa'adat ta fita neman inda Salim yake da bashi haƙuri.
Ya so gamo na jini ya yi min sansani, inda duk kike gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini ya yi min sansani, inda duk kake gumba zai min nisa ba.
Sanusi ya durkusa, "Ina wuni baba?" Baban Sa'adat ya ce, "Lafiya, da wa nake magana?" Sanusi ne ya amsa, "Ka zo ka ci min mutunci ne ko yaya?" Sanusi ya ce, "Baba, ka yi haƙuri, na zo in baka haƙuri ne da abin da ya faru a baya. Na san duk abin da na yi a baya bai daidai ba, shine na zo in baka haƙuri tare da ‘yarka. Ni dai duk abin da kai mana na yafe, sai dai Sa'adat ne za ka neme ta ka ba ta haƙuri. Yanzu ina take? Ni ma ban san inda take ba, domin ita ma ta fita nema nata saurayin domin ta ba shi haƙuri." Sanusi ya ce, "Ni ma zan je in nema inda take in ba ta haƙuri, har ma Salim zan neme shi." Sanusi ya yi sallama da su ya tashi ya tafi. Washe gari Sa'adat ta yi shiru, Salim bai sake zuwa wurinta ba. Cikin ƙaramin lokaci ta yi wanka, ta sami Salim a shagonsa. Sa'adat ta ce, "Salim, ka yi haƙuri, wallahi na ga kwanan nan ba ka sake zuwa wurina, shine na zo in duba ka ko kana nan lafiya." Salim ya ce, "Alhamdulillahi, ina nan lafiya, ba damuwa. Sa'adat, shin ya kika tafi kika bar iyayenki? Ni na san cewa tun lokacin da muna kauye iyayenki ba su da ƙarfi. Iyayen ba su da ƙarfin yin komai. Gashi yanzu da barinki kauye ya kai shekara 5. Sai na gani bai kamata za ki tafi ki bar su ba." Sa'adat ta ce, "Salim, bai kamata in tafi in bar su ba. Bai kamata na yi nisa da su ba, amma dole ya sa na yi haka. Sai da na yi magana da su da ƙawata a kauye kafin na fito neman ka, kuma na san suna can suna taya ni da addu'a. Salim, ina sayawa ne ina jin maganganunka kullum haka nake. So nake na dinga samun muna hira tare da kai a kaɗaice. Na kasance a da ina son abin da kake so. Ina tambayanka abubuwa masu ma'ana. Maza suna son mace wadda tana nuna musu tana son su, wasu kuma sun bambanta. Mata sun kasance suna ɓoye soyayyansu da suke yi wa wani, amma ni na saba al'adan mata wadda aka san su da shi, kuma har yanzu ban yi nasara ba kan abin da nake so na kare rayuwata da shi. Abin da ya dace da mace na gari shine idan tana shirin aure ko tana son wani ta aura, tana mai da hankalinta ne akan abin da wadda za ta aura ke so da wadda baya so, daidai ta gane yadda yake gudanar da rayuwan shi, kuma ta hakan ne za a samu zaman lafiya. Ni na ɗauki lokaci na san wannan akan wadda nake son aura, amma Allah da ikonsa ya sa har yanzu ban yi nasara ba. Wayyo Allah! Na ba wa wadda nake so dukkan yarda har ya kai ga ba abin da zan ɓoye masa a jikina, domin na rasa wani irin kyauta zan yi ma wadda nake ƙauna. Kawai sai na ɗauki budurcina na bashi, domin na kasance bai da wani kamar ni a duniya. Salim, na shiga cikin yanayin da ban san mafita ba. Na jima ina shirin zama ne da kai. Na ɗauki lokaci mai yawa, amma Allah da ikonsa bai ban nasara ba. Salim, kai ne farin cikina a duniya. Kai ne kaɗai za ka sa ni cikin mawuyacin hali a duniya, amma na san ba da son ka ba ne.
Shi ado ne ga mai tafiya, to kisan haka so ado ne cikin zuciya.
Salim ya ce, Sa'adat, duk abin da nake yi yanzu haka ina ƙoƙari ne kawai. Yadda kike ji yanzu wadda na yi ma alkawari wa ba za ta ji daɗi ba fiye da naki idan na saɓa alkawarin da na yi mata. Sa'adat, ki gaya min yadda kike rayuwa yanzu haka, ina kike samun abinci kina ci? Sa'adat ta ce, kamar yadda na gaya maka a baya, mun haɗu da wannan ƙawata da muke tare da ita. Na ba ta labari abin da ya fito da ni daga gida. Shine ta yi alkawari za ta zauna tare da ni ko sama da shekara 100 ne. Na sayar da duk abin da su babana suka mallaka. Yanzu haka kuɗin suna banki. Duk inda na je ban samu abun yi ba, sai na fara kashe kuɗin a hankali. Yanzu haka ina taya wani ne da ƙawata wurin kasuwancinsu, suna ban abinci suna bani na kashewa. Salim, duk abin da nake yin nan domin in faranta wa iyayena. Kai ma ka sani farin cikin iyayena shine farin cikina. Sun yi fushi da ni har ba sa iya zama da ni mu hira da su kamar yadda muka saba. Kuma saboda kai ne. Alkawarin da na ɗauka, gwanda na mutu wurin neman farin cikin iyayena, kuma kai ne babban matsalan. Na tabbatar za su ji daɗi idan ka aure ni. Ƙawata Zalihatu tana can ƙauye tana fama da iyayena. Kai ma ka sani tana zama ne ba tare da iyayenta ba. Tana ɗaya daga cikin waɗanda suka ban shawara in fita neman ka, ganin yadda iyayena suna fushi da ni. Labari ya yaɗu a gari cewa asiri aka yi min. Limamin da zai ɗora mana aure shi ne ya ɗauke ni bayan da na gudu daga gidansu Sanusi. Ya yi wa iyayena bayani, shi ya sa suka bar ni na zauna a gida. Zama da su kuma baya yi min daɗi, domin ko aikata ba sa yi, sai dai in zo na shiru. Salim, baran ɓoye maka ba, idan ban aure ka ba, idan baka aure ni ba, ba zan taɓa jin daɗi ba, domin idan na koma gida ba tare da ka amince za ka aure ni ba, gwanda ina ta bibiyanka. Na san iyayena suna taya ni da addu'a tun da na fita neman ka. Hawaye na zuba daga idanun Sa'adat. Salim ya share mata. Ya ce, Sa'adat, kina ban tausayi, duba yadda kika canja. Yanzu ya za mu yi ki koma gida? Ni zan je in yi wa iyayenki magana da kaina, sannan zan ba ki kuɗi wanda za ki nema abun yi da shi. Ki samu albarkan iyaye. Al'amin kuma yana ƙoƙarin zuwa ofis ɗin Salim. Yana isowa sai ya tsaya yana jin abun da Salim da Sa'adat suke faɗi. Cikin ƙaramin lokaci ya koma gefe. Bayan da ya kammala jin komai, sai ya kira Mubinat a waya. Mubinat tana ofis ɗinta sai ta ji wayanta yana ringin. Assalamu alaikum, ta ɗauki wayar. Wa min alaikum salam. Al'amin ya amsa. Hajiya, kina ina yanzu? Ina ofis ne amma ina ƙoƙarin zuwa gida ne yanzu. To yanzu nake so ki zo ofis ɗin Salim. Za ki gani abun da zai ɓata miki rai ɗin da nake faɗa miki. Kamar yadda na faɗa miki, ki tsaya ki yi bincike kamin ki ɗauki mataki. Mubinat ta ce, to shikenan, zan shiga hanya yanzu. Mubinat ta shiga motarta ta kama hanyar zuwa ofis ɗin Salim. Al'amin kuma ya bar wurin. Salim kuma yana cikin bawa Sa'adat haƙuri. Sa'adat kuma ta durƙusa a gabansa tana roƙonsa, Salim, don Allah ka rufa min asiri. Idan muka je gida ka ce mun zo za ka aure ni. Kuma ni ba zan hana ka auren wata ba, domin idan na hana ka ban yi daidai ba. Salim ya ce, ki daina kuka. Bayan minti 3 Mubina ta iso ofis ɗinsa cikin sauri ba sallama ta buɗe ofis ɗin.
Zana ja tunga bisa san ki na turjiya, je ki shelanta ke kin samu gangariya. Ko cikin mata kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 20.
Ba zan baiwa kowa ba.
Tun a farko zuciya kai take nema, gashi na.